Abubuwan da yake sa maza suke jin cewa ba za su yi auren ku ba mata, ko da a ce sun zo da niyyar aure ne. Wani zai zo da niyyar aure, amma irin halayyar da kike yi sai ya ji kawai ba zai iya auren ki ba. Abu na farko wanda ke jawowa namiji, kada ki kuskura namiji ya gano cewa ke ba ma'abociyar ibada bane ba. Ba ki son ibada. Akwai matan da wallahi wallahi ba su sallah, ba su son sallah, kamsu salawat ɗin nan sai su wuni ba su yi shi ba. Mai dan dama daman ne za ta zo tana rama sallah. Wata ko wallahi shikenan, in sallar nan ya wuce ya wuce kenan, sai dai wani lokaci ba za ta yi shi ba. Ka gane tana period, ba ka gane lafiyan ta, kullum ba ta son sallah. Kika kuskura namiji ya gano ki ba ma'abuciyar ibada ba ce ba, kin shiga uku, kin lallace. Wallahi ba zai aure ki ba ko da ya niyan auren ki. Na biyu, kada ki kuskura namiji ya gano cewa ke ke gaban kanki a gaban gidan iyayenki. Ba ki da tarbiyya, zamana cewa sai abin da kika yanke. Ke ba burgewa ba ne ba ki zo kina nuna mu namiji ko ya gano cewa sai yanda kika yi a gidanku. Ba a iya miki magana a gidanku sai ke ne yanda kika yi da iyayenki. Iyayenki ba za su iya ce miki bari ba ki bari, sai abin da kika ga dama, abin da kika yi. To wallahi ka bari namiji ya gano wannan halin, kin shiga uku, kin lalace, ba auren ki zai yi ba, tafiya zai, ko da a ce ya zo, tunda ba dan iska ba ne shi. Abu na biyu, ya gano cewa ke kin cika yawo. Kin cika yawo, ba ki son zama gida. Ina kika fito biki, ina za ki anko, siyan anko, ina za ki kasuwa, ina za ke ba ma'aikaciya ba, ke ba yar kasuwa ba, ina za ki gantali, gantali daɗi, gantali na miki daɗi. To ta yaya za a yi ki expect namiji ya aure ki ya san gantalalla ce ke, ba ki son zama? Na huɗu, ya gano cewa kina da tarin ƙawaye, tarin ƙawaye, kina tarin tarkacen ƙawaye. Ke ne wance ƙawata ce, ke ne wance, da na mutanen kirki da na 'yan iskan da na waye, duk ke kin san su, ke an san ki. Kina ganin kamar burgewa ne. Wallahi babu burgewa a ciki, babu natsuwa, babu burgewa, babu namijin da zai aure ki da wannan halayya, ba zai taɓa auren ki ba. Namiji ya gano kin cika zagi, bakinki zagi, buni buni, zan ci kaza, zan yi, ki dinga zage zage. Wayyo Allah, kin baro, kin baro. Babu namijin da zai aure ki mace mai zagi. Wallahi bai taɓa ɗaukan ki da muhimmanci ba. Ya gano ke baki da ra'ayin kanki sai na ƙawaye. Komai shawara da ƙawaye, komai shawara da ƙawaye, komai sai da ƙawaye suka yi da ke. Wallahi babu namijin da zai aure ki a haka. Ba zai taɓa auren ki ba, saboda baki da gaban kanki sai abin da ƙawaye suka saki. Ko kuma cin abinci a gaban saurayi, baki da kunya, ki ta ciye ciye, cin cingom ne, cin abinci ne, ki zaƙe jiki, ke kina ganin burgewa ne kina cin abinci gaban ƙawaye. Wallahi wallahi ba wani burgewa a ciki. Ko namiji ya gano kina da yawan tarin abokanai, tarin abokanai maza. Ke ina kika fito tarin abokanai maza? Kina da tarkacen abokanai maza, kuma kina expecting namiji saurayi ya ce zai aure kina tarkacen ƙawaye abokanai maza. Ina kika fito abokanai maza? Ina zaki abokanai maza? Ke kina ganin burgewa ne? Wallahi babu wani mutumin kirkin da zai aure ki, babu shi, sai dai in tarkace dan uwanki. Amma mutumin mai hankali, mai kamun kai dai ba zai taɓa auren ki da wannan halayyar ba, kina tara tarkace. Wallahi ba zai taɓa ba. Ko kuma ga kike baki da kunyan suturta jikinki, jikinki baki da ƙoƙarin suturta shi. Ke komai ki matse jiki, komai ki buɗe, komai ki matse, komai ki buɗe. To wallahi babu namiji, sai dai ki ta burge shi a waje, ku ta shagalin ku, amma wai ya aure ki aje ki gida, don't expect that from him. Wallahi ba zai taba auren ki ya aje ki gida ba, kan ma ki fara tunanin zai aure ki. So mata, idan ma namiji ya yaudare ku, wani zai zo da intention na kirki, amma da zaran ya ga ɗabi'an ki, to sai ki ga shedan shi ma ya fara kitsa mishi, kawai ya bi ki kawai a sha kiɗa. Amma da zaran ya ga cewa kina da wa'annan characteristic ɗin, kina da qualities ɗin kirki, duk da ana cewa mata suna da yawa, mata suna imin yadda mata suna da yawa, amma na kirki su wallahi sai ka sha wahala za ka same su. To ki zama na kirkin mana, ki zama wanda sai an ji jiki za a sami ki, zama mai darajar mana, ki zama da me wani tara tara ƙawaye maza. Ina ke ina maza? Me zaki da tarkacen maza? Tara ƙawayen mata ba alkhairi ba ne, balantana tara tarkacen mata, maza. Mace wata matan fa ba ta iya sati a gidansu bata fita ba. Sati ta yi zauna sati a gidansu bata je ko ina ba, ba za ta taba iya ba. Kuma iyayenta ba su isa su ce mata kar ki je ba ko kuma kar ki fita. Su ma sun zuba mata ido sai yanda ta yi da su, sai yanda ta yi da su. Wata makota, shiga makota abada in bata zauna a gida ba, tana can makota ana lugudan leɓe, ana Labarai ka rasa mene yake tsungwalanta da ba ta son zama. Wani zai zo da niyan aure, amma irin halayyar da kike yi sai ya ji kawai ba zai iya auren ki ba. Abu na farko wanda ke jawowa namiji, kada ki kuskura namiji ya gano cewa ke ba ma'abociyar ibada bane ba, ba ki son ibada. Akwai matan da wallahi wallahi ba su sallah, ba su son sallah, kamsu salawat ɗin nan sai su wuni ba su yi shi ba. Mai dan dama daman ne za ta zo tana rama sallah. Wata ko wallahi shikenan, in sallar nan ya wuce ya wuce kenan, sai dai wani lokaci ba za ta yi shi ba. Ka gane tana period, ba ka gane lafiyan ta, kullum ba ta son sallah. Kika kuskura namiji ya gano ki ba ma'abuciyar ibada ba ce ba, kin shiga uku, kin lallace. Wallahi ba zai aure ki ba ko da ya niyan auren ki. Na biyu, kada ki kuskura namiji ya gano cewa ke ke gaban kanki a gaban gidan iyayenki. Ba ki da tarbiyya, zamana cewa sai abin da kika yanke. Ke ba burgewa ba ne ba ki zo kina nuna mu namiji ko ya gano cewa sai yanda kika yi a gidanku. Ba a iya miki magana a gidanku sai ke ne yanda kika yi da iyayenki. Iyayenki ba za su iya ce miki bari ba ki bari, sai abin da kika ga dama, abin da kika yi. To wallahi ka bari namiji ya gano wannan halin, kin shiga uku, kin lalace, ba auren ki zai yi ba, tafiya zai, ko da a ce ya zo, tunda ba dan iska ba ne shi. Abu na biyu, ya gano cewa ke kin cika yawo, kin cika yawo, ba ki son zama gida. Ina kika fito biki, ina za ki anko, siyan anko, ina za ki kasuwa, ina za ke ba ma'aikaciya ba, ke ba yar kasuwa ba, ina za ki gantali, gantali daɗi, gantali na miki daɗi. To ta yaya za a yi ki expect namiji ya aure ki ya san gantalalla ce ke, ba ki son zama? Na huɗu, ya gano cewa kina da tarin ƙawaye, tarin ƙawaye, kina tarin tarkacen ƙawaye. Ke ne wance ƙawata ce, ke ne wance, da na mutanen kirki da na 'yan iskan da na waye, duk ke kin san su, ke an san ki. Kina ganin kamar burgewa ne. Wallahi babu burgewa a ciki, babu natsuwa, babu burgewa, babu namijin da zai aure ki da wannan halayya, ba zai taɓa auren ki ba. Namiji ya gano kin cika zagi, bakinki zagi, buni buni, zan ci kaza, zan yi, ki dinga zage zage. Wayyo Allah, kin baro, kin baro. Babu namijin da zai aure ki mace mai zagi. Wallahi bai taɓa ɗaukan ki da muhimmanci ba. Ya gano ke baki da ra'ayin kanki sai na ƙawaye. Komai shawara da ƙawaye, komai shawara da ƙawaye, komai sai da ƙawaye suka yi da ke. Wallahi babu namijin da zai aure ki a haka. Ba zai taɓa auren ki ba, saboda baki da gaban kanki sai abin da ƙawaye suka saki. Ko kuma cin abinci a gaban saurayi, baki da kunya, ki ta ciye-ciye, cin cingom ne, cin abinci ne, ki zaƙe jiki, ke kina ganin burgewa ne kina cin abinci gaban ƙawaye. Wallahi wallahi ba wani burgewa a ciki. Ko namiji ya gano kina da yawan tarin abokanai, tarin abokanai maza. Ke ina kika fito tarin abokanai maza? Kina da tarkacen abokanai maza, kuma kina expecting namiji saurayi ya ce zai aure kina tarkacen ƙawaye abokanai maza. Ina kika fito abokanai maza? Ina za ki abokanai maza? Ke kina ganin burgewa ne? Wallahi babu wani ɗan mutumin kirkin da zai aure ki, babu shi, sai dai in tarkace ɗan uwanki. Amma mutumin mai hankali, mai kamun kai dai ba zai taɓa auren ki da wannan halayyar ba, kina tara tarkace. Wallahi ba zai taɓa ba. Ko kuma ga kike baki da kunyan suturta jikinki, jikinki baki da ƙoƙarin suturta shi. Ke komai ki matse jiki, komai ki buɗe, komai ki matse, komai ki buɗe. To wallahi babu namiji, sai dai ki ta burge shi a waje, ku ta shagalin ku, amma wai ya aure ki aje ki gida, don't expect that from him. Wallahi ba zai taba auren ki ya aje ki gida ba, kan ma ki fara tunanin zai aure ki. So mata, idan ma namiji ya yaudare ku, wani zai zo da intention na kirki, amma da zaran ya ga ɗabi'an ki, to sai ki ga shedan shi ma ya fara kitsa mishi, kawai ya bi ki kawai a sha kiɗa. Amma da zaran ya ga cewa kina da wa'annan characteristic ɗin, kina da qualities ɗin kirki, duk da ana cewa mata suna da ya mata sai na imin yadda.